Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi, kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information, mu haɗa musu POS ɗin su kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai mPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ƙanwata ce, ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata ce.
Kai, wa muryar yaron nan Lawan da nake ji ba? Lallai kwa kaddara ta kawo shi. Zai ci uwarsa da bari ma masa. Allah. Sai dai ta ji an ce yana can emergency da gidansu.
Kai ɗan kaka!
Wannan zuwa da wani uwa gaske kawai sai je ji ba aikata masa.
Ɗan kaka! Kai ɗan kaka! Wai na ɗan kaka yake da ka fitowar kai!
San abin da za ya taɓa.
Kai?
Ya kai ne.
Me laya? Ka san me yake faruwa? A'a. Na rantse da Allah ta nake wannan Lawan din.
Tun da zan ke tare mu kai na sai shiga ne.
To ai neto ne bai laya. Kai baka gane wai Lawan ɗin ma da nake ma magana ba ne kake mun magana.
Wani lawani tukuna?
Lawan duma na wani dogo da mai kama da mahaukaci.
O ca za ka ce yan wancan banza yarinyar.
Wallahi da shi ne mai laya ko. Na rantsi da Allah da tuni sai dai ka ji labarin yana emergency.
Kulo. Da gaske za kenan.
Kai da gasken ma kuwa.
Ya sun.
Allah duka yau duka gobe. Shi ke sa bakin ba'auzini ta waye. Allah. Mai laya a shirye kake?
Ina kake?
Gani.
Shiga ka fito a shirye nake ni.
Kaka! Kaka! Kaka!
Me haka? Haba Aminu. Kake tarmin wannan kiran sai ka ce dan makafi.
Ba ɗan makafi ba ne kaka, ɗan mai ido ne ni ko eh babata wadda yake haifa makauniya ce.
Kai ka sani.
Wai kaka ya na ga haka?
Menene?
Gaba ɗaya ba a yi mun wankin nan ba.
Au. Ka tambaye ta manga ka gata?
Ke fa na zo na faɗa miki ga su nan fa zan bar su. A yi mun wannan wanki. Saboda ina so in an wanke su akwai wanda aka ɓata da kwata ma. Mai mashin ɗin na wanda na gaya miki na buga mai ɗan buda. Ni ban ma sani ba ko ya mutu.
Eh? Ka kashe mutum haka kake sanin cewa wai baka sani mutum kake faɗa ko kuwa kudaje kake kashewa ko cinnaku?
Kuma jan wuya ya kar da su ai sun fi 100.
Mutane ko kudaje ko kiyashi?
Magana ake ta wanki, ki ɗauka ki mun ko na kala ɗayan nan ne dan zan koma.
Ina so ka sani ko uwarka har ta kwanta jinyar da ta koma ga mahaliccinta ban mata wanki ba bare kai.
Sanin kanki ne eh ni fulanin tashi ne. Anytime zan iya zuwa in ɗau jaka in ce baba I am going to Warri.
Inna lillahi. To ba zan wanke ba.
Ila illallah Muhammadin Rasulullah. Haka cuta faran ka da maɗar ƙaraja bulakin faran ka da maɗar ƙaraja bulakin.
Yaya. Yaya ban 200 karɓi wayata a gun caji.
Ki dalla wariya aka yi ne kin bana ajiya ne?
Amma dai na gaya daga neman kuɗi ka dawo.
Ki dalla saurara da Allah. Na kakkarya kin babballa ki wallahi in sumar da ke in ga mai dora ki.
Ai Hajiya za ta sa a ɗora ni amma daga yau ka sani sai ka nemi mai ma girki a gidan nan.
Allah. A 500 ɗin nan sai ki ɗauka. Ki ciri 200 ki kawo min canji na 300. Wallahi tallahi in bai ki kawo min canjin nan ba ko in ba sai na kakkafe ki na more ki ba Allah ya tsina. Zamewa amma dai kawai na ɗan yi tunani a kai. In na dago ban ba mai ban wato shine kawai ya sa na baki. Ko ba ku san yadda ake nemo kuɗi ba sai mun sha baƙar wahala muke samo kuɗin nan ko an gaya miki a banza nake samowa. Ki aure ma kin zo kin wani zaman mata in zan wani zauna a cikin gida ke kawai. Ban zame wahala kawai.
Baba bana so ki shiga sauyin ne wallahi Allah.
Au, ni ma sai ka kashe ni.
Ba maganar kisa ake ba maganar wanki.
To ba zan wanke ba.
Da Allah ki wanken ko kala ɗayan nan. Da ba 20.
To ba zan wanke ba.
Wallahi yanzu jina nake kaina kowa rock babu. Wai biki ga da na zo muna shira ido na yi ja ba, yanzu yayi fari.
Kai ka sani.
Wallahi in muna magana da ke gaba ɗaya furi kike mu. Yadda ka san ina magana da mazai kwaila.
Ni ce mazar kwaila? Shi ne ai ni ce nake kamar mazar kwaila kenan.
A ni ban ce ba. Ni dai yanzu zan tafi. Abinda nake so ki daure ki mun wankin nan, kuma kan in dawo a ɗan ajjan makarina. Dan in kai ya ɗauka dole sai da waku. Ya ba 20? 20 kenan.
In na shiga ciki sai ka bi ni ka danne da fulo, in ka kashe ni sai ka ɗau 20.
Lokacin ki bi ba, ba zan kashe ki yanzu ba kaka. Wannan diran ma yasin ya tsufa.
Allah sami'u du'a. In ka wannan ɗan iskan yara kisan ma yana iya yi. Wallahi tallahi har da wani sai ya dawo. Allah ya shirya ka. Allah ya mai da kai inda ka fito. Wannan ai bala'i ne kai. Allah ya raba ni da kai, Allah ya mai da kai, Allah sarki Adamu.
Tawa fa duniya ce da kora. Yanzu ka je ina lissafin miliyoyi kuma za su ka je can ma ana ma wani kuntata ma a gidan nan. Wanda ka je ka shiga musu a bige ba. Ba da Allah. Da na san in na koma akwai abinci ma. Wanda kawai.
Ina nake jin wani taba ne? Kai,
Ya kai small ya ja za ka yi ne?
Wai baka ikon zuwa nan unguwar ka sha wiwi?
A nan ɗin? Har akwai wata unguwa da za a ce nan ba a shan wiwi ne?
Baka kula da nan masallaci ne?
Nan ɗin? To ai a wajen masallaci ne, ba wai a cikin masallaci ba.
To kawo ta.
Kamar ya kama sosai mana. Kula ka dafe, ba a taɓa jikin jan wuya a zauna lafiya. Allah.
Kai. Kai.
Kula ka dafe, ba uban da yake dukan jan wuya na ma ashwal.
Da ni?
Kai ɗin.
Kai. Karamin ɗan renin. To yanzu da bambanci ko babu?
Sorry.
Eh?
Sorry.
Tashi ka ware. Tashi mana! Ware.
Ya taba ta.
Ba za ka ware ba ne?
Ai baka ban taba ba.
Wallahi zan ƙara sassa maka.
Allah ya isa.
Ɗan shegiya.
Kamar ya na baka wayata?
Ki bashi mana. Ki bani waya ki nace.
Ke, waye karɓi wayan nan daga cikinsu?
Shi ne ya karɓa.
Kai, ina wayar take?
Ba ni san abin da za ya taɓa wata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
wata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin wata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan
wata ce.
Karɓi mana.
Na gode.
Yasa ya karɓa ko ina kenan. Sai wannan ɗakin da aka san ba za a samu komai ba, shi aka wani bari aka bar shi a buɗe. Na gaya miki kaka jangul zan je a ajiye mun makari na, amma eh haba.
To. Wannan wani ɗan iskan ka game da shi wanda ya fi ka kenan ya butu-butu da kai.
Duka? Ai ba mai dukan jan wuya, jan wuya ƙwaro ne ya ɗaya daga. Dan Allah kaka kakke ragen energy na mana. Zamewa ne ni ba duka. Ina shawarma, me ka dafa ma?
Me na zabura haka?
Tuwo fa na jikin ce.
Sai ka ce wanda na gaya maka saƙon mutuwa.
Menene tuwo abin ko daɗin faɗa babu?
Tuwo.
Wallahi ba zan ci.
Ba za ka ci tuwo ba.
Wallahi ba zan ci. Ci mata da kalata ai ba ta tuwo ba ce. Bari ki jin gaya miki kaka ni irin abin da nake ci. Duk abin da nace yake ce ɗaya.
To.
Shawarma.
Ɗaya.
Pizza.
Biyu.
Alkobus.
Uku.
Sinasir.
To.
Saman bita. Akwai wani abu da ake wai shi kuskus.
Eh?
Kuskus. Sai doya a daka ta da ku teba. A sa mata naman ganda. Ni shi nake ci. Ba sai na lissafo miki lemuka ba. Na san ba za a samu a ɗakin nan ba. Wanne kika dafa?
To ai wa'annan duk da ka gama lissafawa. Kaf ƙauyen nan ba za ka samu ko ƙwaya ɗaya ba.
To ya sun ba zan ci tuwo ba.
Ba ni san abin da za ya taɓa wata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
wata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin wata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan
wata ce.
Rayuwa ta in babu ke ki sani wata ce. Na ɗau amanar iyayenmu don ki sani
wata ce.
To ba an gaya maka wa'innan lissafin kaf da kai babu wanda za ka same shi a ƙauyen. Saboda haka sai dai ka tafi inda za ka je ka ci. Tuwo baka san tuwo ba Aminu.
Ni ban san tuwo ba.
To uwarka da ubanka ba da shi aka rasu ka rayu.
Ai kwaɗansu ba zai rayu da shi ba. A dafa ruwan wanka a ajiye mun wani maganin haka.
Zan shafa a ƙugu na ciwo yake, bari in ɗauro ba fita nemo mai kyau.
A'a, kakka karya ƙofar. Bara za ka ke.
Wallahi bara zan tafi. Wanda in je in nemo ra'ayina.
To bari ka ji in gaya maka. Daga uwarka har ubanka tuwo suka ci suka rayu.
In na samo in rage miki.
Ba na ci.
Ba yake ci.
Ba na ci wallahi. Ci abinka. Eh, je ka.
Ina dawo.
Ruwan zafi kuma ba zan dafa.
A dai dafa mu.
Ni kake wannan iskancin?
I am no time to yes. Allah.
To. Allah. Kai wani lissafi wani wai waye waye bai san tuwo ba. To da uwarka da ubanka duk tuwo suka ci suka rayu. Inda ba tuwon ka a haifo ka.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo, ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information mu haɗa musu POS ɗinsu kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai MPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ba ni san abin da za ya taɓa wata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
Wata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin wata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan.
Wata ce.
Rayuwa ta in babu ke ki sani wata ce. Na ɗau amanar iyayenmu don ki sani.
Wata ce.
Duk wanda ya taɓa ki to za ya gani. Wata ce. Ba da barin wanda zai zalunce ki.
Wata ce.